Dimokuraɗiyya ta shekara 25 a Najeriya. Shin ɗan Najeriya zai iya fitowa ya bugi ƙirji ya ce lallai ya samu gajiyar wato wannan dimokuraɗiyya? Masu kallon mu, a yau za mu tattauna akan ƙalubale, nasarori da kuma ina mafita. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako daga gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke tattaunawa da iyayenmu kuma masana wato akan al'amura na yau da kullum. Kamar kullum, a yau ma muna tare da Hajiya Madina Dauda na Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar, wanda za mu tattauna wannan maudu'i da su. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Barkanmu da rana.
Barka dai, Fatima.
To madalla. Kamar yadda kuka ji na yi matashiya, bari mu fara da barista.
Eh wallahi, ita ce barista.
Za mu fara da barista yau mama. To, dimokuraɗiyya ta shekara 25 a Najeriya. Shin kina ganin cewa Najeriya har ta fara cin gajiyar wannan dimokuraɗiyya? Don wasu ƙasashen zaki ga sun fara ba su kai 25 ba, amma har za a dinga fitowa a ce to na za ki kwatanta irin wayannan ƙasashen da Najeriya.
Ita ma ta ɗanɗana siyasa, saboda haka ta gaya mana.
To, masha Allah, duk abin da aka fara, ci gaban shi ake dubawa. Ci gaba kuma yakan zo wato kaga da sauri da sauri an ci gaba. Wa'yansu ƙasashen kuma sai kiga a hankali a hankali a hankali a hankali ake ci gaba. To, Najeriya
Mun shiga wannan ayarin.
Mun shiga wannan ayarin, kuma Najeriya tana samu ci gaba ci gaba akan da mu bayan da dai muke so ba.
Wato ita sannu sannu take tafiya.
Yawwa, ita sannu sannu, a ɗan yi gaba a yi baya, a yi reverse, a yi gaba a yi baya, a yi reverse. Amma dai ana samun ci gaba. Maganan gaskiya, ana samun ci gaba a farnoni daban-daban. Kin ga yanzu idan aka zo siyasa, za ki ga yadda mutane da akwai lokacin da za ki ga in an zo kaman zaɓen shugaban kasa ko wani zaɓe, sai ki ga mutanen mu, especially na arewa, sun ƙi su fito su yi zaɓe.
Zaɓe, ƙwarai da gaske.
Kin gane? Akwai lokacin da ma mutane da yawa ma, especially ma mata, ba su da ma katin zaɓe a ƙasar nan an yi shi.
Ma zuwa su yi rajistan mu.
Ni da nake yarinya, wallahi in an ce ana zaɓe, in dai candidate ɗin ba ɗan arewa ba ne, to ba za ki ga kowa ba. An bar shi ya je ya ci.
Kamar mutane ba su ma san
An ba shi kyauta. Ba su ma san
mahimmancin abin
shi wannan right to vote ba. Right to vote kuma abu ne mai mahimmanci, saboda an baka dama. Shi demokuraɗiyya menene? Daman nan da ake baka ka je ka zaɓi gwani, ko ba haka ba? To, idan kika duba, muna tsaka tsakiya muke. Wa'yansu sun san mahimmancin zaɓe, wa'yansu kuma har yanzu ba su san mahimmancin zaɓe ba.
Ba su sani.
Kuma akwai kuma ƙalubale da ake amfani da mutane saboda duhun kai a ringa musu wayo. To, har yanzu muna fuskantar wayo da ake wa mutane yanzu, kamar a je a ba wa mutum spaghetti a ce ya je ya zaɓi wani kaza. To, saboda kin ga akwai poverty, muna fama da yunwa, so mutane sai su ga wannan a lokacin saboda ci yanzu. Kin gane?
Kuma ba shi ne abin da ake buƙata.
Kuma yawwa, sai kiga saboda wannan shi yana da kuɗi a hannun shi, ya ba su kuɗi, ba sa tsayawa su tantance, su duba a'a, wannan ya cancanta, wannan zai iya zuwa ya yi representing ina at national level, wannan yana tausayi na, wannan yana da interest ɗin ƙasa, wannan yana da gaskiya, duk ba a dubawa saboda yunwa.
Ya cancanta, a'a. Wato abin da za a samu a daidai wannan lokacin, wannan alfanun shi ake duba.
Yawa, kin gane, immediate satisfaction. So yanzu abin da ake duba, amma duk ƙasan duniya da democracy ta girma, kin gane, an yi wa'annan daki-daki, ko da yake kowane ƙasa da irin nata, kin gane, kowane ƙasa. Mu namu akwai abubuwa da yawa da yake jan mu baya.
Baya, ƙwarai.
Kin ga issue na addini da kabilanci, kin gane, da discrimination ɗin mata.
Da kuma rashin ilimi har yanzu.
Da kuma babba uwa uba shine rashin to in kana da ilimi, duk wayannan ba issues ba ne.
Rashin Eh, ƙwarai da gaske.
Dan ko za ka san
Kin gane? Yanzu zaki ga mutum wanda ke da ilimi, zaki ga network ɗin shi gaba ɗaya bai ɗauki ko ba.
Daban ne.
Ni ban damu wannan Bahaushe ba ne, wannan Musulmi ne, wannan Krista ne. Amma saboda rashin ilimi, kuma ana amfani da wannan rashin ilimin lokacin siyasa, sai a ce maka ai wane ba musulmi ba ne a arewa kenan, ko kuma ai wane ba Bahaushe ba ne, kabila ne.
Ci gaba kawai.
Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Dalilin haka sai ka ƙi zaɓen shi, bayan wannan musulmin da za ka ce ka zaɓa Ka san ba shi da
Shi zai gasa maka aya a hannu. A'a, aya ai da sauƙi.
Kin san ma wani abun mamaki, ya ma taɓa gasa ka.
Amma sai ka sake zaɓen shi saboda wai shi ɗan garin ku ne.
Eh, saboda an maka ko an maka huɗu ba an toshe maka ido akan addini ko al'ada.
Yawwa, ko shi saboda shi musulmi ne, eh.
Haba,
Eh.
Ai sai a fara gaya muku a masallaci, gwanda ku zaɓi musulmi ko kuma gwanda ku zaɓi bahaushe.
ina.
Duk bacin naka, gwanda ka zaɓe shi, nakan nan ya daɗe yana shugabantakanka, kuma wata rana ma mutum ɗaya ne, ba wai an samu canji ba.
Canji ba.
Kuma ka san ba zai maka komai ba, daga ya ci zaɓen nan shi kenan ya manta da kai, sai bayan shekara 4 ya dawo ya baka spaghetti, ya baka yawa,
Ya shiga ramin kura daga shi sai 'ya'yansa.
To kin ga ko har yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya tana baya, eh.
shikenan ya sake fito. Kin ga, so har yanzu yawa. Amma kuma akwai wanda su kansu ya waye, wanda idan suka fita suka yi zaɓe, to sun zaɓi mutum ne saboda sun yadda, sun yi tunani, sun yi nazari, sun duba, sun bincika. Kin gane? Amma dai population ɗin waɗanda ba su san menene muhimmancin zaɓe.
To idan muka yi dubi kuma ga waɗanda za su ga kamar sun zaɓi wanda suke son ne, amma kuma sai ki ga daga ƙarshe sai su ga kamar an yi musu maguɗi ne kamar daga hukumar zaɓe.
A to ai daman kin san duk ciki a cikin ai setback ɗin zaɓen namu mun ga miki har da magudin ana yi.
Komai lalacewa yake. Ƙwarai.
Duk wanda ya ce miki ba a rigging ɗin zaɓe.
Ai amma duk duniya, duk duniya ba inda ba a maguɗi fa.
Yawwa, duk inda kika ce, duk wanda ya ce miki ba a magudi a zaɓe, ana magudi.
Sai dai na wasu ya fi na wasu.
Amma bari in gaya miki wani abu da magudi a zaɓe.
Na wasu ya.
In baka da popularity a wajen, baka isa ka yi magudi ba. Duk inda kika ga an yi magudi, akwai karɓuwa.
Yauwa, saboda haka an san da kai.
Na'am. A wurin al'umma.
Karɓuwan ne yake sakawa za a iya samun a naɗa.
A murɗe, eh.
Eh, yanzu ki imagine mana, a je a ce Buhari ne ke neman shugaban ƙasa, a je tsakiyan Imo ko Port Harcourt a ce wai za a murɗa zaɓe, a ce Buhari ya ci da a ce da maybe 2-3,000 votes. It's not possible. Baka isa ka je can ka yi magudi ba saboda he is not popular. To shi magudi popularity. Yawwa.
Shi yakan kawo.
Sai kuma su wannan hukumar zaɓe. Yawwa, ba lallai hukumar ba ne take compromising. Hukumar zaɓen nan dai akwai mutane da suke aiki, akwai masu gaskiya, akwai marasa gaskiya.
Sosai. Wanda a kowane mataki kuma ana samun irin haka.
Yawwa, yawwa, kowane mataki kaf in kika shiga Najeriya nan kaf, kowane ofis kika je, kowane parastatal kika je, ko akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Gaskiya.
So mutanen banzan ne ake iya amfani da su a yi magudi.
Amfani da su.
Kin gane? So shi yasa na ce miki demokradiyyar Najeriya tana tafiya dai, kin gane, kandan
Tana tafiyan
Tafiya,
kandan.
hawainiya.
Eh, to amma shine tambayan a nan shine
tafiya, tafiya a ba.
Eh.
muna samun mu ci, me ake kira, kaman a ce muna benefiting from demokradiyya shine
Shine.
Muna riba.
muna riba akan demokradiyya a Najeriya. Hannu ɗaya za a iya cewa eh, akwai riba tunda akwai ci gaba. Najeriya dai ba yanda take lokacin independence take ba.
A da ba.
Take a yanzu ba an samu ci gaba.
Ko ba haka ba?
Kuma ai an gaskiya ne.
Yawa. A hannun hagu kuma ɗaya da other side, har yanzu akwai abubuwa da suke faruwa. Ko ba haka ba, wanda bai kamata a ce a wannan
A yanzu haka.
Suna faruwa ba.
lokacin a Najeriya, a matsayin da muke more than 60 years independence, ko a ce wai har yanzu irin wannan abun suna faruwa.
To za mu dawo gare ki barista, bari mu je ga Hajiya Madina.
Ha, 60 years. 60.
Hajiya Madina, yanzu me za ki iya cewa game da
60 years ne ko 40? 60?
60 wani abu.
60? 60 something years.
eh 60 da me za ki iya cewa game da shekara ɗaya na shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Lallai kam. Kin san abin da ake cewa wake da shinkafa? To shine a ciki muka tsinci kanmu.
Kwarai.
Akwai inda za ki ce an ga alamu na cewa an samu nasara. Akwai inda kuma za ki ga ai ƙara lalacewa ma wa'annan fannonin suka yi.
Suka yi, na'am.
To idan aka tashi awo, magana ta gaskiya, ni ban yadda ma a yi wa mutum awo a auna shi shekara ɗaya kawai cikin mulki ba.
Ɗaya, eh, ƙwarai da gaske. Bai ba da damammaki ba.
Ina so a ba mutum dama, eh, a ba shi dama a gwada a gani. Na ce miki wake da shinkafa, akwai abu ɗaya da ya ko kuma abu biyu, abubuwa biyu da yake yi da ni nake jin daɗinsu. Kin ga idan ya ce yana so a yi wani abu ko a fannin kiwon lafiya ko a fannin ilimi ko a fannin, in mutane suka yi ihu ca aka nuna ba a so, sai janye.
Wato yana da sauraro kuma yana
Eh,
Yana sauraro, yana jin
hange.
ƙwarai kuwa,
magana.
Eh.
sai ya janye, sai ya janye.
Yakan ji from time to time.
Kin ga ɗaya wannan yana burge ni a wannan. Sannan abu na biyu da yake burge ni da shi, ba za ki taɓa ji a bakinsa yana kwatanta mulkinsa da na baya ba.
Na'am.
Kin gane?
A mutanen shi suna yi fa.
A mutanensa, ai na ce shi, a'a, na ce shi, Ai
To ai su ne mouthpiece in shi.
Don wani zai iya ɓaramɓara ma ya ta surutai.
ina zuwa, ki bar zancen mouthpiece.
Spokespersons.
Shugaban ƙasa na baya ai ya dinga magana da kanshi, yake faɗi mulkin Jonathan an yi kaza, mulkin wani an yi kaza. Tinubu bai da wannan.
Eh to, aikin san saboda Tinubu da Buhari daga party ɗaya suka, ba zai fito ƙarara, amma mutanen Tinubu waɗanda suke magana da yawun shi suna faɗa.
To ko ma da suna magana da yawun shi suna faɗa, Hajiya, mu ne nan masu yawon ɗaukan labarai, ba a faɗe shi yadda ya kamata ba, ba a yi ihun yadda ya kamata ba.
To ai saboda abin da ya Buhari shi ya yi Tinubu, party ne, amma ba abin da ya yi Jonathan shi ya yi Buhari ba.
A'a, to, Ki tsaya, magana ta gaskiya, ai in zaka kwatanta batun mulki ma, ai mutumin da ya kawo batun jam'iyya a mulki ma ba ɗan siyasa ba ne. Saboda me? Ai waɗanda suka zaɓe kan gaba ɗaya a Najeriya, ba za a ce 'yan jam'iyyar APC ne kaɗai suka yi zaɓe ba.
Ƙwarai da gaske.
Da gaske ko? Duk 'yan jam'iyyun nan sun ba kowa ƙuri'a. Abin da kawai muke so ya ɗore a ƙasa shine a samu mutumin da ya san abin da ike yi kuma baya nuna bambanci, a ce eh, ya cancanta a zaɓe shi ko a wacce jam'iyya yake.
Shine gaskiya, haka ne demokradiyya ya zama.
Abin da muke so mu gani kenan a wannan ƙasa.
Yawa.
Kin gane? Ɗazun ina ce miki a ƙasashen duniya ba inda ba a maguɗi, akwai amma waɗanda nasu ya fi fitowa a fili ɓaro-ɓaro, akwai kuma waɗanda nasu, mu ɗauki misali yanzu zaɓen da aka yi a Senegal, ke kya ce an yi maguɗi? Eh to.
A na Senegal ba magudi.
Fi sabilillahi, kuma ba kya ce jam'iyyarsa kaɗai ne suka jefa masa ƙuri'a ba. Abu ne mai wuya ka iya faɗin
Saboda maybe sun yi dubi da halayensa da kuma cancanta.
A to kin san masu jefa ƙuri'a akwai jam'iyya da 'yan jam'iyya, akwai kuma mutane, akwai neutral parties, akwai mutanen da ba su da jam'iyya a ƙasar nan.
Su suna duba halinka ne da abin cancanta.
Ba abin da ya dame su, suna duba hali ne su zaɓa. Ko wanda su ba sa party, ba su da jam'iyya, ba ta ma dame su ba. Kin gane? Su in sun tashi za su jefa ƙuri'a a wanda ya dace.
Na gode, wanda su suke ganin ya dace.
suke ganin ya dace.
So tarin yawa za mu zaɓi mutum, a ɗauka cewa shi ne ɗin ya dace. Saboda ai duk abin da ke faruwa tsakanin gundumar da kuke ana ganin shi. In suna ne yana zuwa, in ɗaurin aure ne yana zuwa, in rasuwa aka yi yana zuwa. Duk abin da ake yi na mutum, in har ya ji zai zo. Lambobin wayarsa ga sunan birjik, kowa ma na iya ɗaukan waya ya buga mai, ya kira shi, zai kuma ɗauka ya nuna muku cewa yana tare da ku.
kuma zai ɗauka,
To ku yi kuskuren zaɓen shi, wannan lambar gaba ɗaya ma ina ganin kila kashe ta ake yi na aje a ɓoye a tukunya.
Ba za ku kuma sake samun
Ba a ƙara samun shi a waya.
Sai dai a nemi a samu PA.
Waɗanda ke kusa kusa da shi da ake ci tare a kwano guda a dandali, sai a neme shi a rasa, ba shi a dandalin, ba zai ci da kowa a kwano ɗayan nan ba.
Ko kuma in ya hange ki ya murtuke fuska.
Ya canza hanya ma.
Level ya canja.
Ba so nawa ya canza hanya ma.
Kuma ma ai ba a ce ma wai idan ka ci zaɓe wai ka je kai ta ba mutane kuɗi ko abinci ko waye ba. Shi zaɓe ai shi kamar aiki aka baka.
To ina Amma ke ɗin nan, ina kuɗin?
Ko ba haka ba? Tsaya ki ji mana. Aiki aka baka, an baka amana ne, ko ba haka ba?
Kai ma al'umma aiki.
Idan ka je ka yi wa al'umman aikin mana. Ya za a zaɓi mutum memba a ce ya je shi member House of Representatives ko ya zama Sanata, a ce ya je shi ba abin da yake sai dai in an faɗa ya ce ai konko, ko kuma ya gama watan shi nawa a Senate
Ko Senate.
Bai ba da wani gudunmawa ba, eh.
taɓa magana Shekara 4.
Shekara 4n nan.
Kuma hakan ma su banda ma kai baka contributing komai.
Kin ga,
Na biyu kuma constituents ɗinka ba su da access to you.
Balle ma ka san matsaloli.
Balle ma su gaya maka ga koken mu, ka je ka yi presenting.
Kin gane?
Shine ma'anar representation.
Wato mutum na zaune shekara 4n nan, sai in aka zauna kila shi ne nan kamara na son ta ɗauke shi ta ɗan gilma haka.
Kuma kin san abin da ke kawo wannan abun, ya kamata arewa mu farga. Muna zaɓen mutane wanda ba su cancanta su je gurin ba ne. Wani rashin exposure ba zai iya tashi, kin gane?
Magana ba.
A yayi magana ba.
Magana ba,
Yana da abun a ransa, yana son yayi magana, saboda yana tsoron bai iya turanci ba za a mai dariya, kin gane? Ko kuma ba shi da ma courage ɗin gaba ɗaya da zai tashi yayi magana, kin gane?
Wani kuma yana tsoron yin magana ne a gaban mutane.
Ai ni ce zan gaya miki.
To mutumin da kai ka ce a zaɓe ka a matsayin wanda za ka je ka
Ni ce zan gaya miki.
Ka jagoranci al'ummanka, Kuma ba za ka
yi represent, ka jagoranci, yawa, a ce kai ka san da kanka baka iya magana ba, me ka je yi a gurin?
Kin gane me za ka je ka yi a wajen da ba za ka iya zuwa ka kai problem da dama.
Wato kamar idan na fahimce ki, ya kamata a duba abubuwa da dama dangane da mutum kafin ma a kai ga zaɓen shi.
Yawa. So cancantan ya kamata mu duba.
Kin gani to
Na ɗaya, mutumin da bashi da education. Kin gane? Kin gane? Har yanzu idan kika kula ko members ne na 'yan arewa, za ki ga sun tashi, za ki ga Yarbawa da Inyamurai duk wanda suke kaiwa mutane ne wanda dama za su tashi ƙararra su buɗe ido su yi magana.
kai ai
Amma za ki ga namu, sai ki ga members sun je su suna zaune, sai dai su yi I concur, I concur in nan because it's short and easy. Kin gane?
tsaye ki ji.
Ba za su iya tashi su yi tabling ba, balle ma a ce wai yau sun kawo wani suggestion ko wani law da suke nema a yi passing da zai kawo ci gaban fannin da suka fito daga.
Da zai kawo ci gaba da gyara.
To ai abin da ni nake so su fahimta, kin gane, a je in mutanenka da suka zaɓe ka sun ga alamun ka cancanta yasa suka tsaya maka, suka kuma zaɓe ka, sai ka zama baka da ilimin boko, ba za ka iya karatun nan ba, ko kuma ka taɓa yin bokon amma ba mai
Matakin ka bai kai ba, eh.
Ba kai ba sosai ba, eh, ba kai mataki ba.
matakin da kake ba sosai ba. Akwai waɗanda suka yi firamare na sani sun zo majalisar wakilai kuma sun yi ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
Abin da mutanenmu ba su sani ba shine 'yan kudu da yammaci ai ba dukkansu ne gwanaye ba, ba
Babu.
Ƙwarai da gaske.
dukkansu ne suka ƙware ba, ba dukkansu ne masu doctorate degree ko masters degree ba, wato digiri na ɗaya, na biyu da na uku ba. Amma suna da hikima. A cikinsu akwai masu digiri ɗaya, biyu, ukun nan suke ɗaukan su aiki a ofisoshinsu.
Wanda za su musu polish.
Su sa su a hanya.
Ƙwarai, su zauna su yi musu rubutu yadda ya kamata. In dama an san kai ba mai magana ba ne, baka iya turancin sosai ba, an riga an rubuta maka turancin nan. Shi wanda ya rubuta maka sai baka lokaci. Ba fa hanzari ake dole dole sai ka yi dokoki 100 saboda a saurare ni.
Dama an ce ai shi leadership ba kai ba ne. Ability ka zaɓi brains da za su taimake ka.
Na gode, kina ji na?
Shine.
Cikin majalisar nan ba cewa aka yi don ka zo majalisa shekara 4 dole ne ka kawo dokoki 100 ba.
Ba ma sai ka kawo dokoki ba.
Ba ƙa'ida, ba ƙa'ida. Amma in ma doka ɗaya, biyu, uku za ka yi, su zama dokoki da za su taɓi rayuwar mazaɓarka.
Yawwa.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane?
Masu mahimmanci wanda da ana gani za a ce eh, wannan ya kamata.
Saboda haka masu mai madalla. In kana da magana da za ka yi a zauren majalisa, ka mayar da martani ko ka ce wani ya ce wani abu, ai ba dole ne a yi cece ku ce ba. Ba dole ne dan barista ta yi magana in ta ce kaza sai in ta a speaker ina son ɗaga hannu in yi magana akan abin da barista ta faɗi, gashi ban iya ba. To sai ka haƙura, ka nemi lokaci kai ma ka kawo naka ƙudurin da zai soke na wannan mutumin da ya yi a lokacin da ya yi turancin da baka iya ba.
Ƙwarai da gaske.
Kana da ma'aikacinka da ya san abin da zai rubuta maka, ya rubuta maka, ya ɗauki kwana 2 kana karanta mai a kunnensa, inda kai kuskure ya gyara maka. To idan aka yi haka, kika ga mutum ya shiga zauren majalisa ya miƙe a tsaye.
Ke kya ce daga Ingila aka made in Ingila.
Na gode miki. Yawwa, to amma in kika bi daki-daki karatunsu da
Eh, mataki mataki suke
To
matakin
bi,
ai su bari ki
karatunsa.
eh.
sani ba, shi watan mutumin da dama bai san komai ba ko kuma mutumin da bashi da ilimi yana da wani problem guda ɗaya. In ki kula duk interaction in kina yi ego.
Ego.
Yana ganin shi yanzu fa sanata ne ko shi yanzu member, ya za a yi wani ya koya masa abu, kuma ya sani cikin
Ya kai ya isa yana memba. Na.
To ai shi neman ilimi an ce har ka kwanta daman ka ba
zuciyan shi bai sani ba. To
Ƙwarai kuwa,
abin nan ba.
baka ƙare to shine, amma irin su sai kiga suna resisting ko shawara ka kawo musu, sai kiga mutum ya ƙi shawara.
ƙwarai kuwa wasu.
Duk mutum mai ilimi wallahi duk lokacin da aka baka shawara zaka duba shawarar nan, ka duba kai wannan shawaran ya kamata in ɗauka.
Kuma yanzu muna da su da yawa fa, muna da su da yawa.
Eh, kuma
Kin ga majalisar wakilai, wannan ne karin farko da za a ce miki jam'iyyu takwas su ne suka haɗa yawan mutane a majalisa.
haka ne.
Na'am.
Kin gane? To jam'iyyu takwas ɗin nan ya nuna cewa kamar yadda kika faɗi da farko, demokradiyya ɗin tana samun karɓuwa. Da sai kiga jam'iyya ɗaya ko biyu ne kawai suka fi rinjaye.
Ƙwarai da gaske.
In aka ce masu rinjaye a majalisar wakilai, sai ki ji mutum 260 da suna jam'iyya ɗaya.
Haka ne.
Kin gane? To ɗan 100 nan da ya rabu Su ne kuma 'yan jam'iyya ɗaya.
Ƙwarai da gaske. To a barista, bari mu je ga wai a gurguje mu je ga manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ya hau mulki. Ya yi magana akan tattalin arziki, zai haɓaka matsalar tsaro, zai inganta ilimi da sauransu.
Ai kowannen sai ya zo sai ya faɗi waɗannan abubuwan.
Amma ranar farko da aka rantsar da shi sai ya cire tallafin man fetur.
Bai riga ya san menene ƙasa ke ciki ba.
Ana cikin tafiya aka zo aka yi ƙarin wutar lantarki. Muna nan tafiya 'yan kwadago sun zo, ƙarin mafi ƙarancin albashi da dai sauransu, abubuwa da yawa sun faru. Menene ra'ayoyinki game da
Ji ra'ayin barista sannan ƙaratawa. Da gaske.
Da gaskiya, kin ga ko ni dai ba zan ce abubuwan da ya ba za ka yi faulting din abu in kai baka cikin shi ba. Kin gane? Amma za ka iya ba da shawara. Ko ba haka ba? Ni kaman ya yi saurin cire tallafin man fetur. Eh, akwai dole ne a cire tallafin man fetur saboda irin kuɗin da Najeriya take losing. Kin gane? Amma ya yi sauri, da ya bari ya zauna a ofis kenan.
Ya fahimci.
Yawwa. Na biyu kuma abu guda biyu yawa Floating in naira da aka yi.
Nawa Najeriya ke da shi a ajiye? Nawa? Wayyo.
Shi ma kin ga yanzu an waye gari naira yanzu ya zama kaman tsumma. Abu ne ba shi da value, ya lalace.
Kwarai da
To floating din sai ya cire man fetur, ya yi floating naira a lokaci ɗaya. Kin gane? To ki duba mana
Abubuwa guda
biyu,
tambaye ki guda biyu. Naira ta yi crashing, ka cire tallafin man fetur, an ce man fetur 100. Kina so ki ce yanzu kuɗin man fetur ɗin da muke siya a gidan mai shine kuɗin man fetur? In dai wannan shine naira, value in naira.
Ba shi
To a dawo da shi.
To ba man fetur ɗin da muke siya ma yanzu akwai subsidy a cikinta.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Ban ce ba, ni fa ina faɗin according to a layman calculation daga brain ina, saboda dala yanzu naira nawa ne? 1005, ko ba haka ba? Muna siyan fetur nawa ne?
660.
660. So 660.
690, 710, depending on wani gidan mai kika siya.
Highest
A'a, to ai ana nan da yawa, amma me doka ya ce? Doka ya ce 617.
617 dala, kuma yanzu yau a kasuwa 1,500 da wani abu. Kin gane? To kin ga abu guda biyu aka yi a lokaci ɗaya. Ɗaya kuma sai affecting din impact ɗin da ɗaya kamata ya making. Kin gane? Saboda to an yi floating naira, naira ta watse warwas. Gashi kuma an cire man fetur. Kin gane?
Tallafi, ƙwarai.
So abin da ya faru ya faru, amma tambayan shine menene gwamnati, tanadin da gwamnati take yi, ko ba haka ba, ta taimaka wa talaka? Saboda a rayuwa ni dai tun da na girma talaka bai taba shiga mayuwancin hali irin.
wannan yanayi
Kin san me? Abinci ma yanzu yana son ya gagari talaka. Kuma kin san me yasa abinci yake son ya gagari talaka?
Wai yana so.
Ya ma gagari talaka.
To bari ki ji. Kin ga yanzu sefa Niger Republic ne, ina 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 ina, kuɗin su yafi namu daraja. Manoma idan suka dan shuka tattasan su a targun su waye sefa su gwanda su sayarwa mai sefa da su sayarwa mai naira.
Na'am, shine abin nan ɗin.
Kin gane? Gwamma su sayarwa mai sefa da su sayarwa mai naira. Kuma ki duba noma, bana ba a samu noma yadda ya kamata ba, samu ruwa yadda ya kamata ba, bandit sun hana 'yan arewa noma, different factors.
Kamar yadda ya kamata.
To an waye gari gaba ɗaya Najeriya ta samu
Yanzu har dusa ake bi na dabbobi ana hada da masara ana tuƙa don a ci.
food scarcity Ba abinci, talaka baya iya cin abinci yanzu.
Wani magana Bayan an ɗebi dusan ma an haɗa da masara, sai an kai injin an niƙe shi ya yi liƙi, sannan a tuƙa.
To. Na biyu, to kin ga wannan talaka yawa, ni in ni ne shugaban ƙasa yau, ko ba haka ba, to salvage situation, saboda akwai situation, ba za mu yi shiru mu yi mirsisi as if everything is fine.
Cewa nothing is happening.
It's not fine.
A'a, ya fa san cewa it's not fine.
To it's not fine, but Menene za a jira ministries ne su je su ce za su yi?
Shi kanshi ya sani.
A'a, ai ni in ni ne shugaban kasa zan yi declaring state of emergency a five sectors na economy, ko ba haka ba? Kuma in yi creating din an ad hoc committee.
Wato dokan ta ɓaci kenan.
Dokan ta ɓaci. Kin ga dole ne a shiga dokan ta ɓaci akan abinci, dole ne a shiga dokan ta ɓaci akan security, dole ne a shiga akan education, dole ne a shiga akan health.
Kiwon lafiya.
Kiwon lafiya, ƙwarai.
Kin gane? Da power, wuta, saboda ko irin entrepreneurs irin mu haka ba za mu iya wannan ba, da wannan situation na rashin wutan ba za mu iya samun ci gaba ba.
Mutane da dama in kika duba sun rasa ayyukansu saboda waɗanda suka ɗauke su aikin ma ba su iya biyan
Ba su iya biyan su. Kuma ana son a canja, a ƙara wai me ake kira labour ta ƙara kuɗi. A ce an ƙara wa mutum kuɗi, ko da an ƙara kuɗin, is that the
Ya za a yi da hauhawan farashin kayan abinci an ƙara maka albashi?
na ɗaya kenan, kuma ya za a yi da private sector?
Zuwa.
Mu private sector za zo a ce yau an yi imposing ne, dole mu yi wannan.
A'a, tsaya ki ji.
Daidai ruwa daidai gari.
A magana ta gaskiya, ni fa ina bayan ƙungiyar kwadago.
A mu ba ma duk muna bayan ƙungiyar kwadago, ba wai ba ma bayan ta ba, amma
Ni ɗin nan. Da suka ce wai 250 ma za a biya ma'aikaci, ni ban yadda ba. A mai da shi 450. Magana ta gaskiya, a mai da shi 450.
Anti Madina.
To baki ganin yawan kuɗin zai sa masu kasuwa masu ƙara kuɗin kayan abinci?
To yanzu kin iya sayan tumatir ne?
Ina?
Da ba ƙara kuɗin ba.
Ranka shi daɗe, tumatir ina?
Tsaya tambaye ki, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Ina?
Kin san ba ƙarin kuɗin ba ne, transparency ne. Ni yau in ni gwamnati ne, kin gane, ai ba za ka ƙara kuɗin da ba za ka iya ƙarawa ba, baka da source ɗin ƙara ta.
A'a, abin da gaske so dama faɗa kenan.
Ya kamata a ce, for example, yau gwamnati ta fito ƙarara ta shimfiɗa abin da take da shi on the table wa 'yan ƙwadago.
Shine akwai masu lissafi.
Yawa, yanzu for example, idan aka ƙara kuɗi, aka ce yau an ƙara 250, ko ba haka ba, 250 na in za a baka 250, to two people will lose their job. Kin gane?
Gaskiya.
Ni shi yasa nake tunanin ni ƙara kuɗi ba shine solution ba. Solution shine a nemo mutane da za su zauna su nemi low hanging fruit, yanda za a yi a samu blueprint. For example, yanzu a ce a food security a samu blueprint, a ce ga yanda za a yi a yi solving in problem ɗin abinci a Najeriya. Ga short term plan, shine low hanging fruit, ga mid term plan, ga long term plan. Kin gane? Kuma a ce wannan committees ɗin da zai yi, kaman a ce ad hoc committee ne waɗanda za su koma every 2 weeks suna briefing ɗin shi. Su wannan committee su za su yi following su ga an yi implementing ɗin wannan abu. In aka baka kuɗi da ba zai koma kasuwa ya siya maka abinci ba, me amfani shi?
Babu.
Kin gane?
To ni a'a ni ke a'a bari in faɗi nawa, yawwa.
So na ɗaya, bari gama, Anti Madina, ba ni na gama za ki faɗa, sai na gama sai ki faɗi naki.
Ehe, dan magana ta gaskiya.
Ba bai miki ba miki musu ba, in na gama sai ki faɗi naki. Kin ga idan aka yi wannan committee ɗin, ko ba haka ba, every a ce short time plan, ya za a yi talaka ya ci abinci. Kin gane? In ma gwamnati za ta yi subsidizing abinci ne, ta yi subsidizing abinci. Yau a ce tumatir 20,000, an yi subsidizing ɗin shi, ana sai da shi 10,000. Kin gane?
5,000.
Subsidy. A ce shinkafa 60,000 ko 70,000, an yi subsidizing ɗin shi, ana sai da shi 40,000.
Eh, 5,000 ai subsidy ne.
Kin gane? A ce wannan shine short term plan while government is looking at su mutane, kin gane, za su ƙara trusting ɗin gwamnati.
Ƙwarai.
Ya nuna musu menene gwamnati ta damu da su, tana aiki.
Ta sa su a rai ƙwarai.
Sai a zo security sector, a ce yaya ne za a yi taming ɗin wayannan bandits. Expert za a kawo expert, muna da masu ilimi, kuma waɗanda za a kawon a sanar da su. Kin san mene, Najeriya ya kamata dukkanmu mu sanar da kanmu ƙasanmu tana sinking. Ba maganan party ba ne, kamar da Anti Madina ta faɗa, ba maganan yadda za a yi a yi salvaging in a sinking nature ne,
Yawwa, eh, wallahi.
Wato in kana ganin ma ba fatin ka ba ne, to kowa zai faɗa ciki.
nation ne. So kowa
Zai shafe ka.
Zai sinking, eh.
zai kun bari ki ji wani abu, duk satan ka a Najeriya, yau in Najeriya ta yi collapsing zai same ka,
Ƙwarai.
Zai shafe ka.
saboda ai ba za ka tashi don ka yi sata ka ɗabi familin ka da kakanka da mamanka da extended family ka ce duk kun bar Najeriya ba.
Kowa rai ƙwarai.
Baka da wani gida da ya wuce Najeriya.
Can ma ɗin ka je ba za a karɓe ka ba ma.
Kin gane? Kin gani? Kuma in ni ne shugaban ƙasa, waɗanda suke da kuɗi, kuɗaɗen Najeriya a hannunsu, wallahi zan bi su har gidajensu. Ka kawo mana abin da za ka kawo.
Da haraji da komai a ɗora musu.
Kin gane? Yawa, ka kawo mana abin da za ka kawo.
Yawwa.
Wannan neran da kika ga yake dalan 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 dalan, masu dala suna nan suna zaune akan dalar su a gida,
Tangal-tangal. Sun hau kai.
To amma ai
sun ƙi su fito da
Kin
gwamnatin Tinubu tana
shi.
san wani abu?
zargin cewa gwamnatin da ta shuɗe ce ta sa ƙasar nan a wani halin da ake ciki to.
Amma je haka ɗin ne. Amma je haka ɗin ne.
Da
Eh.
A'a, ina zuwa.
nata kowane, kin san mene? Lalacewan Najeriya ba yau ya fara ba. Lalacewan Najeriya, kin san mene?
Yawwa, masha Allah.
Shekara da shekaru kullum ana ƙarin lalacewa ne, daki daki economy mu tana ɓaci har muka waye gari muka sami kanmu a cikin wannan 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 wannan.
Masha Allah. To bari in ƙara. Bari in ƙara akan abin da kika faɗi na batun fito da Najeriya cikin wannan halin ha'ula'i da ta tsinci kanta a ciki. Abin da nake so a fahimta yanzu, ina so in ƙara ne. Da gaske ni a nawa ina ganin ya kamata a ƙara albashin ya tashi daga 250,000 ya koma 450,000. A'a,
A'a tsaya, wato kin yaba da ƙoƙarin 'yan kwadago kenan.
To yanzu aka ƙara, idan aka ƙara kuma gwamnati ba za ta iya biyan kowane ma'aikaci haka ba, ya kike so a yi?
gama magana mana. To tsaya, abin da na sani ce cikin ma'aikatan da ake da su na gwamnatin guda nawa ne cikin miliyan 250?
Sun kai more than nawa ne, 5 million?
1,200,000.
Ma'aikatan gwamnati?
Eh, 1,200,000, hajiya.
Sauran duk masu zaman kansu.
Masha Allah. A je masu zaman kansu.
Ba masu zaman kansu ba, wanda suke aiki a private company, private sector.
private sector da sauransu. Yanzu abin da nake so ki fahimta shine
Eh, su ne ai kaman own company da suke masu zaman
Suna aiki a company owned by
Ai, ba wai
other people, shine ai nake faɗa.
So ba wai
Eh, ai ba aiki ai zaman kansu ba.
Ne na business, a'a, ke yanzu ma'aikaciya ce, amma a private sector.
Eh, to a ƙarƙashin masu zaman kansu nake kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa,
Kuna da abin suka, ku so
Ba suka ba da ci gaba.
Ah, muna so mu gane ne.
Eh, ku gane. In kun ɗari biyu.
Miliyan 1 da dubu
200.
In kun saurare ni za ku gane.
Kwarai.
To a je mutum 1,200,000 da ya kamata a ƙara ma 450,000 kamar yadda na faɗi. Kin ga duk da haka.
To sauran su 'yan private sector, su ba 'yan Najeriya ba ne?
To ai zan kai gare su.
To ina jira.
Kina aran baki na, kina ci min albasa, ki bar nan ƙarasa. Abin da kenan shine 494,000 ne ƙungiyar ƙwadago ta ce. To ni na ce a cire 44 a bar 450,000. Idan aka yi wannan ƙarin, ai akan ce komai, ke ma kin faɗa, kin ce komai zai tsawala a kasuwa. A yanzu tsawalar da ya riga yi a yanzu ina tabbatar miki zai iya ƙaruwa.
Zai ƙara tsawala.
Ƙwarai da gaske.
Ai gwamnati tana da rumbunan ajiyan kayan abinci.
Ba ta da shi.
Rubabbu.
Rubabbu ba ta da shi a ina? Anti Madina.
To wayanda aka fitar din, ina aka zubar?
Wanne wanda aka fitar a ina?
Rumbun da aka fitar, aka buɗe, aka fitar da Ina aka zubar da su?
Bari ga miki, da ne gwamnati take da silos.
Wanda aka raba ma mutane mudu 2 na masara kwanaki.
Ko da mudu ɗaya ne, ina aka zubar?
Wani an buga an bayar.
Tambaya ne.
Na ce miki yanzu haka gwamnati ba ta da wani silos, ba ta da wani ajiyayyen abinci.
Ina aka zubar? A yadda kawai cewa Ke ai baki ba kya yawon neman labaran kamar mu.
To shikenan.
Ministocin kula da harkar noma da
Ya ce miki gwamnati na Haka ya faɗa.
yawaita ƙasa da abinci. Ko ina ai ba shi kaɗai bane, ministoci biyu ne. Duk lokacin da kika yi hira da su suna faɗa cewa eh, ai ba za a gaya ba za a gaya miki, ba za ko ba ta da wanda za ta ciyar da Najeriya, tana da wanda za a rage wahala.
Yanzu gwamnati tana da abincin da za ta ce da Najeriya? Ba ta da shi. Ba wani na kirki ba.
A'a, za a dai rage wahala, kuma za a je in dai aka fito da
Kin san me, Anti Madina?
Ba da ki bannin yi magana.
Kin san ai kin sani ne, ni ba wai na ce.
Ki bannin gama sai ki nemi ramuka ki huhuda.
To, shi To.
Abin da kenan shine gwamnati ta taka rawar da ya kamace ta. In kika ƙara kuɗin albashin nan, a yawaita kasuwanni da abinci, kuma a mana price control.
Shine babban magana.
Ni na yadda da price control.
A mana price control. Idan aka kawo taimako daga ajihun gwamnati, a kawo price control. Ai gwamnati dole ne ta nemi inda abinci yake ta siyo. In ma babu a rumbuna.
Sai dai ta
A'a, in ma babu a rumbuna.
Sai dai ta siyo, ta
Hakkinta ne ta
Ina zuwa. Ke kika yi magana ɗazu, kika ce wai an cire tallafin man fetur.
An cire.
Ke kika ce an cire tallafin wuta, an cire tallafin wane ne.
Ƙwarai.
Ke ce kika yi tambayan cewa ina kuɗaɗen suke. To a nemo mana wa'annan kuɗaɗen a duk inda suke, a siyo kayan abinci a kawo su kasuwa, a yi price control. Kin gane? Saboda haka idan aka ƙara mutum albashi, a'a, fi sabilillahi Fatima, yanzu in ma a nan fa muka yi maganan cewa jihohin da aka ce an ƙara kuɗi zamanin Buhari 18,000, akwai jihohin da ba su biya 18,000 ɗin nan ba, aka zo aka tsawala aka ce dubu 30.
Ai yanzu yanzu gwamnati suka ce su the highest they can pay ma is 58, 58 ko 58 ne, 58,000.
57. 58 ko 7?
58 ne ni kamar wato wani sun sa 58, wani sa 57.
Okay. To amma dai ba bambanci. In ma 58 ɗin ne, kin gane
To ke kina maganin 250, gwamnoni suna
A ba 250 ba, 450 na ce.
Oh, 400.
Wato idan na
Yan kwadagon ma.
Wannan gama magana ba kuna tare ni.
A'a, to.
Abin da ke ciki shine ku duba ku gani, wanda ma aka ce a biya 18,000 ko 30,000 ma har yau ba a biya ba. Eh, to ki ma je in aka ba da 62,000, mata ta tafi kasuwa, 62,000 ya sayi kila ledan semovita ɗaya, ya sayi mudun shinkafa biyu, eh, ya kila sayi mudun
Wake.
Wake biyu, me sunan shi, masara biyu. Kin gane? Sai a zo a nemi a ɗan gyara.
To ai kuɗin ya ƙare, me za a gyaro?
To 62,000, kuma duk waɗannan cefanen ba zai wuce a leda ɗaya ba, bako bag guda ɗaya shine zai ɗauki waɗannan abubuwan.
Ni ko na yadda gwamnati ta ƙara kuɗi, amma a yi shi black and white.
Ki saurare ni. Amma a nemo kuɗin da kika yi faɗi na batun tallafin man nan, inda aka aje su a fito da su.
Za mu zo ga wannan tambayar masu kallon a gurguje. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, to kun an bar ku a baya saboda an bar ku a baya, an yi muhawara sosai. To kuma yanzu za a sake yin wani, don haka ku zauna kuma ku saurare mu. To yanzu za mu je ga wa ya kamata ne ta
Ba ta ba Anti Madina a fara da ita.
Yau har ila yau dai akwai batun za a sai ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu jirgi da shi da mataimakinsa. To kina ganin wannan shawara da aka ɗauka a daidai wannan lokaci da 'yan Najeriya ke cikin halin ha'ula'i, wannan matakin yayi?
To an duba an auna abubuwa da dama.
Kafin aka ce
kafin ai majalisa ne suka yi wannan shawarar.
Na'am.
Saboda sun duba, in kin tuna makonni 3-4 da suka wuce akwai tafiyar da aka soke saboda ba jirgi lafiyayye. In ma ana da jirage 10 ne kuma duk ba su da lafiya, me amfanin su?
A sai da su.
To in aka sai da su me za a yi?
Sai a cikata. A cikata, amma ba wai sabon kuɗi ba.
Masha Allah. To abin da dama ya kamata a yin kenan. In kamfanoni da ke yin wa'annan jiragen sun ga za su iya sayan tokumbo, sai su sayi jirage tokumbo su ba mu kuɗi mu haɗa mu sai sabo guda biyu.
Yawwa.
Kin gane? Wannan a'a an amince, in dai ba so ake ba shugaban ƙasa. Kin ga dai ina so in tabbatar miki cewa waɗanda ke goyon bayan shugaba da masu magana da yawunsa sun fito sun fara suka cewa dama ba a son shugaban ƙasa, saboda haka ana so ya shiga jirgin da ba lafiya ya je ya kife. Kin gane? To aje ba ma son ya kife. Waɗanda ake da su a ƙasa an ce fa akwai jirgin shekaru 37, akwai shekaru 40, akwai to ai ko mutum ne aka haife shi ya kai 37, 40, ai shi ma san shekaru sun kawo jiki. Saboda haka akwai ɗan abubuwan da za ka yi da waɗanda ba za ka yi ba saboda ka ci gaba da zama lafiya. To wannan ba laifi ba ne, amma dai kamata ana da kuɗi a Najeriya ba babu ba.
Ni ba yadda ana da kuɗi a Najeriya.
Ba yadda Ba yadda za a yi ki hankali na duk ƙasashen duniya ba wacce ba ta cin bashi.
Bashi Najeriya take ci.
Komun kuɗinta tana cin bashi. Ana cin bashi saboda ci
Kina so ki ce Najeriya muna da kuɗi kuma shine muke zuwa muke cin bashi?
To gaya min inda kuka aje.
Inda muna da kuɗi barin gaya miki da naira ba ta nan.
Gaya min inda kuka aje tallafin man fetur da kuka cire.
Menene yake riƙe dala? Menene yake riƙe naira ne? Naira ba petrodollar ke riƙe naira ba. An wayi gari babu dalan da zai riƙe nairan Najeriya, shi yasa kuɗin Najeriya take tangal. Ku ce wa Nigerians muna da kuɗi ba gaskiya ba ne, bamu da kuɗi. Kuma shi yasa gwamnati take zuwa take karɓar bashi.
Barista.
Daga hawan gwamnatin Tinubu.
To barista, me zai sa gwamnati ba za ta yanke wasu kashe-kashen kuɗi da take babu gaira babu dalili ba?
Ni in kika tambaye ni shawarar da zan ba da, kin gane?
Amsoshin da za ki ba mu suna da yawa.
Ya kamata, kina ji, ta yi taming ɗin expenses ɗinta, sai a yi wannan
Ga wasu ƙasashen da suka rage, shugaban ƙasa ma ya rage kuɗin shi, albashin shi.
To wai su nawa ne a ƙasar?
Kin gane?
Ki riƙa kwatantawa.
Eh to idan aka aikata hakan a Najeriya ai zai rage wani.
Anti Madina, akwai
misali a ce Burkina Faso ko Senegal ko Mali, idan kika ɗebi waɗannan ƙasashen al'umma nawa ne? Sun kai miliyan 100 ne ko wannan su?
Da suka yi ba.
Mu nawa?
Anti Madina, duk abin da zaki musu akai.
Ba musu nake yi ba.
Yau, kin ki yi shi da fact.
Ina fayyace miki dalla dalla.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji. Najeriya a yanda muke yanzu ba mu da kuɗi, shi yasa neran mu take tangal tangal. Magana na ɗaya.
Rashin kuɗi ne yasa naira ke tangal-tangal?
Wallahi rashin kuɗi ne. Rashin kuɗi ne. Ba mu da, kin ga mu ba productive, we are not productive, ba ma exporting da yawa. Kin ga shi yana supporting naira, ko ba haka ba?
Saboda kuɗaɗen ƙasashen waje za su dinga shigowa.
Petrol ɗin mu ma yanzu An karɓi kuɗaɗe a kan shi, so ba ma samun kuɗi kamar inda muke samu da.
To dukkan masu ilimin kimiyya na tattalin arzikin
So saboda haka Najeriya yanzu
Ina suke?
Najeriya, ina ƙalubalantar ku a yau.
Yanzu ba mu da kuɗin da muke da shi.
Magana ce ta gaskiya.
Don haka dole ne Kin gane? Dole ne mu zama prudent. Prudent, we have to be prudent in our expense. It's not business as usual. Da ne Najeriya mai kuɗi, ƙasa ce mai kuɗi wanda duk akan wani abu Najeriya za ta kashe miki kuɗi.
Barista, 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 aje.
Duniya da duk sun san Najeriya as a very rich oil country. To an wayi gari oil ɗin, kin san me aka yi da shi?
To yanzu ba oil din ne? A'a,
Ai ko barin kuɗi
Hajiya Madina.
barista, wai kina gaya min ba oil kuma ana ce mana ga
kika ana karɓan kuɗi,
Hajiya
oil.
ana karɓan kuɗi ne babu collateral.
Madina, yanzu shi ɗan Najeriya.
Ba oil, ba mu da oil din.
Yanzu shi ɗan Najeriya, Hajiya Madina.
Oil ɗin na nan, amma duk sai an ba da bashi da collateral da su Anti Madina.
To yanzu ni duk wannan bayanin ba na son shi. Abin da nake so ki yi.
Ai wallahi gwanda ki ji shi saboda ko Najeriya ba.
A'a, bayanin da nake son ki yanzu. Eh, bayanin da nake son ki yanzu, na yadda cewa Nigeria has to be prudent.
We have to be prudent.
Kin gane? To aje we have to be prudent din.
Eh.
Yanzu me za a yi? Sai a ki ciyar da 'yan ƙasa? A prudency din?
A'a, ai shi a'a, to ai shi prudence, abin da prudence yake faɗa shine ai prioritizing.
Ha? To me priority?
Yanzu for example, priority
Akwai priority da ya wuce cin abinci?
Babu.
shine a na Najeriya, kin gane, for example, akwai siyan jirgin shugaban ƙasa.
A'a.
Ko ba haka ba? Akwai mutane ba sa cin abinci. Which one is priority?
Abinci.
Kin gane, ni ban ce shugaban ƙasa kar ya siya. I'm just giving it as an example. Su suka san siyan jirgin shugaban ƙasan.
Wasu suna ganin cewa ma shi shugaban ƙasa yana da kuɗin da zai iya saiwa kanshi ma jirgi saboda ya dinga hawa nashi.
Da yana son ku.
A'a, kin sani, kin san me Fatima?
Yana son ku.
Kin san me, in shugaban ƙasa yana son ya siya jirgi, shi ya san, aka ce wai mai gida shi ya san da gidan shi ke
Shi sai inda ke masa yoyo.
Ɗakin da ke mashi ya ƙwarai da gaske.
ko ba haka ba? Amma mu kafin a sayi wannan sabbin jiragen, ya kamata a ce talaka na cin abinci a Najeriya.
Ƙwarai da
Ai ko yanzu ana cin abinci.
Ko ba haka ba? Talakan nan ba sa ci.
Ki ce a rage tsadan su.
Shi to ai shine cin abincin. Akwai
Wasu kuma sun ce
Ko ana ci.
wanda ba sa cin abincin ai. Wallahi akwai wanda ba sa cin abinci.
Ko yanzu ana ci.
Ba kowa ke cin abinci ba, Anti Madina.
Gaskiya ne, ba
A
Ki je ki karkara.
kowa.
dama mana, of course mun san haka.
Ba kowa yake samu ya ci abinci. Kin ga ke kin ga ke white collar ne.
A ni ma fa 'yan Najeriya ce, a nan na girma.
Kin ga, amma talaka baya samu ya, don haka prioritizing. Ba wanda ya ce yau gwamnati, mu ma muna son a ga shugaban ƙasar mu prestigiously. In aka ce ma irin jirgin shugaban ƙasar America za a siya masa, a siya masa. Amma problem shine muna da problem a ƙasa wanda wayannan problem ɗin kuma sai da kuɗi za a yi solving ɗin shi.
Air Force One.
A san yadda za a yi a tallafa wa talaka ya samu ya ci, saboda talaka ya faɗa wani hali.
To yanzu
Kuma mu san yadda za mu yi a nemi mai ake kira a hanyoyi wanda za a yi kuɗaɗe su ringa shigowa Najeriya.
da kuɗaɗe za su shigo
Ko ba haka ba? Mu san yadda za mu yi mu taimaki neran mu. Neran mu yanzu ba ta, in ni ne shugaban ƙasa, in ma Amerika zan je in samu Biden, in je in ce masa, ranka shi
ya farfado
Ta wace hanya?
daɗe, muna da problem a ƙasan nan. Kar ka bar ƙasa na su ƙi economy na, naira na na lalacewa. Ko ba gaskiya ba? Idan za ku siya petrol yau daga gurin mu, ku siya a dala. Ku siya a naira.
A naira.
In kuka siya a naira zai ƙara wa nairan mu daraja. Taimako ne muke buƙata. In ba haka ba kuma sai mu canja sheka. Za mu canja sheka mana.
To kin yarda ba da shawara?
Akwai Russia, akwai China. Ko ba haka ba? Duniyan yanzu is divided.
Sosai.
Ki tattara ki koma can.
Tun da mu we are committed to you, kuma ba kwa taimakon mu, ya za mu ci gaba da zama da ku? Ko ba
Sai mu
To ni yanzu shawara,
gaskiya ba?
koma gurin abokan hamayyan.
bari ba da shawara.
Sai mu koma.
Bari ba da shawara.
Amma ba za ka ce za ka koma ba dai. In ka ba da wannan ultimatum ɗin sai ka ja gefe kai shiru. Sai ka ga me America zai yi a kai.
Ka jira abin da zai biyo baya.
Kin gane?
Bari ba da shawara.
Amma ba wai kawai mu yi shiru, ƙasar mu tana lalacewa, kuɗin mu tana wargajewa, economy ɗin mu, mutanen mu suna shan wahala, kuma mun yi shiru.
In bata shafe ka ba, bata shafe ka ba.
To bari ba da shawara.
Naira ya zama tissue paper, wai sefa yau sefa za a zo a siya abu da sefa a maimakon naira.
Bari ba to mun faɗa.
Mai ɗan kasuwa mai sai da tumatir ya gwammace a Maiduguri ya sayar wa ɗan Chadi abinci da sefa akan ya sayar wa mai naira.
Kamar yaya? Oho.
Ƙwarai da gaske.
To ina zuwa, kin san shawarar da zan ba da yanzu? Shawarar da zan bayar. Yanzu tunda abin ya zama haka, a gaya mana kuɗaɗen jiragen nan guda biyu nawa nawa ne. Eh, to kin ce a zama prudent. The only way da za a zama prudent shine da a sayi jirage biyu, to a
Eh. Eh.
Sai a siya ɗaya.
haƙura a sayi ɗaya yanzu.
Guda ɗaya ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Kuɗin ɗayan nan a siyo kayan abinci daga ko'ina, a zo a cika su a rumbuna, ana cirewa duk mako ana raba mutane akan kuɗi mai rahusa.
Ana rabawa. Ƙwarai da gaske.
Ko kuma a yi kuɗin a yi subsidizing, because ba ma lallai sai an saka abinci a rumbu ba.
Bayan an ƙara.
Ni ina sai da tumatir. Ko ba sai gwamnati ta zo ta siya yawa subsidy sai ka
To ai shi yasa na ce akan rahusa, ai shine subsidy. Ehe, a ba da shi a rahusa.
Ƙwarai da gaske.
a rahusa.
Abin da na ce kenan, a ba da shi a rahusa bayan an ƙara albashin.
Ƙwarai.
Saboda mutum ya san eh, yau ga cikin kuɗaɗen da aka biya ni, ga wanda zan keɓe na sayan abinci, ga wanda zan keɓe na kiwon lafiyan iyalina, ga wanda zan keɓe na karatun 'ya'yana, ga wanda zan keɓe na hayan gidan da nake zaune ciki.
A ganin ki abin da ɗan Najeriya ya fi buƙata kenan a yanzu.
Ƙwarai da gaske. Ba abin da ya fi waɗannan huɗun. Babu.
Shi yanzu ɗan Najeriya, yanzu biggest problem in Najeriya, ɗan Najeriya kin ga ya ci abinci, na biyu security.
Ya kwana idon shi a rufe.
Ya kwana idon shi a rufe, ba wani ya zo ya bankare masa gida ba. Su ma bandit din ya kamata fa su sani abin da suke yi, su ma suna lalata ƙasa. Yau in Najeriya ta yi collapse, business ɗin su ma ya yi collapse.
Zai shafi kowa.
Zai shafi kowa. Su suna ganin wai su yanzu haka suna cutan ƙasa, suna kwana lafiya ko suna abin da suka ga dama. Su ma 'yan Najeriya Zai rafta da su.
rafta da su. Zai rafta da
Zai rafta duk ranar Najeriya ta yi collapse, zai rafta da kowa.
To yanzu ina aka dosa kuma menene mafita?
Ni kamar da kika na faɗa ɗazu, kin ga ɗazu da na fara magana, na fara ce akan a faɗi menene problem in Najeriya, kowa ya san problem in Najeriya.
Yana da yawa,
An gaji.
Gaji da faɗin
Ko ba haka ba?
Kuma kowa ya santa don yana ji a jikin shi.
santa, Amma ina ne, menene solution? Gwamnati dole ta yi saki jiki ta fito, ko ba haka ba? Ta fito da solutions, ta fito da strategy da za ta taimaka wa ƙasar nan.
Manufofi daban-daban,
Manufofi, ko ba haka ba? Kuma ta yi following up, ta yi making sure waɗannan manufofin nata, kin gane, are implemented. Ai ba wai ba abu ideas ba ne a ƙasar nan. Bari in gaya miki wani abu.
Ai muna da ƙwararru.
Najeriya akwai ƙwararru, akwai masu innovation, akwai masu ilimi wanda idan sun kawo miki idea sai ki sha mamaki.
Ba su ne suke zuwa ƙasashen wasu ba. Su kawo mana idea yanzu na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa.
To Exactly.
Yawwa.
A nemo wani irin wayannan ideas din, a yi following in su through, a yi implementing, a yi saving din ƙasar nan.
Don mun gaji.
Shine ni nawa. Amma ba wai abu na faruwa an yi mirsisi, an bar komai Kaman ba abin da ke faruwa.
Kaman cewa ba abin da ke faruwa.
Har wai ana tambaye mu yanzu ina aka dosa, muna fama, muna jin yunwa, kowa na fama, ba lafiya, makarantu ko ina kika bi yara ma ba sa iya zuwa makaranta.
Bayan abin da ke faruwa. So ya kamata wa'annan sectors din, ai kowane gwamnati na da a ce agenda inta, ko ba haka ba?
Wallahi.
To ya kamata sai ka duba muhimman agendas kamar guda biyu, guda uku, guda huɗu, guda biyar, ko ba haka ba?
A fara aiwatarwa.
Shi yasa na ce a nemi food security. Food security, they go hand in hand. Food security, security, education, health, power.
To ana batun wai a je a yi ta noma, noman mene?
Kin ga wa'annan abubuwa guda uku nan, Guda uku, guda biyar ɗin nan, ya kamata gwamnati ta yi declaring state of emergency a kansu.
In ta'adda sai an biya su kuɗi ake shiga gonaki.
A kansu.
Ta samo ƙwararru a wayannan area in kuma su gaya mata yadda za a yi a samu ci gaba. Kuma bayan gaya mata yadda za a yi a samu ci gaban, ya zama suna briefing in shugaban ƙasa every week on irin ci gaban da ake samu.
To ai ana ganin wasu lokuta daban-daban akan taro masu ruwa da tsaki, masana, a zauna a yi irin wannan tattauna, a kashe kuɗaɗe, ji ana lissafa kuɗaɗe.
Fatima, ba shugaban ƙasan da ya taɓa declaring state of emergency on this wannan. Ni dai to my own knowledge.
Amma wai sukan zauna.
Wai a ce ana barin abun ne a hannun
Waɗanda ake tattarawa turanci ba abin da suke
Shine.
Ana barin abun ne a hannun su ministers da su kuma kin san me,
Sai ka ce haƙorin ABCD suke
Su za mu
ba wai ministers ba sa aiki ba, bureaucracy na gwamnati is too much. Amma in aka ce committee ne, ba maganan bureaucracy, ana maganan abu ne da za a yi yanzu yanzu.
Da gaggawa.
Da gaggawa, tunda muna cikin me, muna cikin emergency situation ne. We don't need those bureaucracies at the moment. Muna needing immediate solutions ne to some of the problems. A samu a yi ba da ƙananan solution to the problem while going forward a ci gaba da ƙarawa har abu ya zo ya gyaru, ya yi stabilizing.
Kuma immediate, nan da nan, nan take.
In ya stabilizing, sai ku ci gaba da bureaucracies ɗin da kuke bugawa a
A ba mu son bureaucracy, ba mu son Mutane sun dame mu.
To Hajiya Madina Dauda, Shi talaka duk wannan turancin da muke yi ba lallai ne a ce ya fahimta ba.
Wallahi.
To wani shawara, wani kira zaki ga talaka, wani jan hankali, wani haƙuri, wani tausa zaki ba talaka?
To ina zai fahimta yana da yunwa? To ai mun daɗe muna tausasa wannan, har yanzu ma muna kai. Magana ta gaskiya, in dai muna nema mu taimaka wa juna, mu ma talakan sai mun tashi. Kin gane? Idan kaga ana abin da bai dace ba a ɓangaren tsaron nan, kakkai shiru.
Kwarai da gaske.
Abin kunya ne a gare mu yanzu haka a ce muna da hakimanmu da sarakunan da wani
To da su ma ana samun su a
Masu unguwanni.
suna zuwa su ma a ba su kuɗi.
Wallahi.
A je a yi ta'asa, a kashe rayuka.
Aka ce a Zamfara har da local government chairman, former local government chairman, da wani hakimi yana ciki.
To kina wani zancen Zamfara, Katsina ba gwamna duk kwarar ɗaya faɗa ba. Hakimi ya karɓi 700,000.
A banza za su ƙare.
A lokacin an kashe mutane sama da 20.
Ya iyazu billah.
To yanzu me zai ce wa Allah akan rayukan waɗannan mutane da suka salwanta? To ina so duk yunwan da za mu ji. Ai ga su nan 'yan ta'addan da ake masu taimaka musu ke taimaka musu sun hana a yi noman.
Sun
Sun hana mu samu abin da za mu ci a cikinmu. Da mu ne muke ci mu sayar ma wasu. To yanzu wannan ma ya fi ƙarfinmu. Ba mu ma da kuɗin siyowa daga wasu ƙasashen.
Kamar yadda barista ta riƙa faɗi, ina tausasa ta, ina cewa ki ƙyale mu, mun gaji da jin wannan labarin cewa Najeriya ba ta da kuɗi, kamar yaya za a ce ba da kuɗi?
Ashe da gangan kike yi, kina sane.
Ba da gangan ba ne. Na faɗa, ni ba zan taɓa yadda cewa Najeriya ba ta da kuɗi ba. In za ta shekara tana wannan magana, wallahi ba zan yadda ba.
Ba mu da kuɗi.
Wallahi ba zan yadda ba.
Tun da yanzu da ake son a sayi jirage, ita ina za a nemo kuɗin da za a siye su idan ba ta da kuɗi?
Ni na san a'a, tambayar kenan da yake kamata ki wa barista yanzu. Ni abin da ni nake so in faɗi, mutane su fahimta.
Ba ku gane me yasa na ce Najeriya irin kuɗin da muke da shi da ake running government da shi, yanzu ba mu da
A'a, a'a,
Babu.
irin wannan kuɗin.
barista, aje magana ne kawai na cewa ba a da kuɗi saboda mutane su ji daɗi cewa an faɗa ba a da kuɗi.
Ba mu da shi.
Amma ni ba zan taɓa yadda ba, in za ki shekara kina ihu, ba zan taɓa yadda ba cewa Najeriya ba ta da kuɗi ba. Ni abin da na hanga, kin gane, muna da ƙwararrun a wasu ƙasashe, ƙwararrunmu na Najeriya suke tada wa'annan ƙasashen, su dawo su tada ƙasa, su dawo su tada Najeriya. Ni na amma dai to ni na
Ba sai sun dawo ba, a cikin Najeriya ma akwai ƙwararrun da za su iya gyara Najeriya.
imani da cewa
Ko universities ɗinmu aka je akwai su suna nan.
ni na imani da cewa kuskuren da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ran farko da ya janye tallafin man fetur, wallahi tallahi wani ɗan adawa ne da dama bai so shi da cin zaɓen ba ya raɗa masa a kunne cewa idan ka je jawabin karɓar mulkin nan, farkon abin da za ka yi mana a ƙasar nan mu san cewa ka zama shugaban ƙasa shine cire tallafin man fetur. Kuma bai tsaya ya auna ya gani, ya dawo ya karɓi.
Ya auna, ya yi understudying in situation da ya ma shiga ma tukun ya duba da ido ya gani kafin ya
A'a, wane dubawa? Dubawa ai daftari za a bashi.
Eh, ƙwarai da
Ai
shigo.
gaske.
shugaba Buhari daftari ya bashi ko ya buɗe ya karanta ya gani ina ne da ina ne ake buƙatan tallafi na tada gwamnati, na tada ƙasa, na sa 'yan ƙasa su ji daɗin rayuwarsu.
Ina.
Wallahi.
Abin farko shine tsaron nan. In akwai tsaro, kowa zai tafi inda za shi, kowa
Ba tsoro.
Kowa zai je gona.
zai je neman abin da zai nema, kowa zai noma.
Sosai.
Kin san ai shi da talaka a arewa yana noma abin da zai ci.
A'a.
Ƙwarai da gaske.
Har
Kin gane? Da wani
Yanzu ya.
muna ba wasu fa, muna sayarwa.
ɗan shinkafa, wani masaranka, wani mai, sai ka noma, ka yi barter da neighbour ɗinka, ka saida a kasuwa, ka yi cefa siya tumatir ɗinka a wajen makwabcinka wanda yake da gonan tumatir.
Masha Allah.
Sai ki ga mutum, shi yasa kika ga da akwai kwanciyar hankali. Kin san me? Duk lokacin da aka ce wai ƙasa ba za ta iya ce da ƙasa ba, to akwai problem.
Ƙwarai da gaske. Akwai matsala babba.
It's a big problem a ce wai an wayi gari ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci ba. To lokacin ne zai sa idonsa ya ga menene gwamnati suke yi.
To, muna zuwa yanzu fetur ɗinmu ne.
Kin gane? Ya ga ashe shi ba zai ci abinci ba, za su yi sabon jirgi.
Fetur
Ai ba zai yi ba.
ɗin da muke da shi lita miliyan 1 da wani abu da ake haƙowa, ko miliyan 2 da wani abu da ake haƙowa, ko ma miliyan nawa ne ake haƙowa a rana, gangan ɗanyen man fetur da ake
Ko ganga nawa ma dai.
Kin san fa in zaka karɓi bashi zaka ba da collateral, baka karɓan bashi.
haƙowa.
Man mun nan da kike labari su ne ake using ɗinsu as collateral a karɓi bashi.
To ina bashin?
So bashi, in ka karɓi bashi, kana karɓan bashi, lokacin biyan shi kuma na nan.
To ina bashin?
So da man ake biyan bashin da ake karɓa.
To ina bashin?
Kin gane? Shi yasa nake ce miki ba kuɗin.
A'a.
Kin gane? Saboda kuɗin da ya kamata a ce mu Najeriya muna generating petrodollar inda muke generating, ko ba haka ba, ana amfani da shi ne ana servicing ɗin bashi. Kuma ana karɓan sabon bashi. So shi yasa ba za mu samu mu yi walwala irin na da ba. Kin gane? Inda a da ne lokacin da Najeriya take da kuɗi aka ce wai a biya ma'aikacin Najeriya 450,000, za a biya. Amma yanzu a ce ma an biya ma'aikacin Najeriya 450,000, yan private sector kuma wanda su suka fi yawa, shi mai private mai kamfanin ma baya samun irin wannan kuɗi, shi ma fama yake yi saboda babu wuta da zai yi running ɗin kamfanin ɗin shi, babu abubuwa da yawa da zai samu ya wannan.
Duk wannan tsari ne. Wallahi tallahi. Tsari ne duk wannan, duk wannan tsari ne.
An ce masa to minimum wage, ya za a yi implementing ɗin shi on private sector?
Wallahi.
Kin gane?
To wannan a private, ai ba ruwan private sector da wani implemented.
That is 1 million naira sector. Kin gane? Yeah, because ai Nigeria ne yasa ne ake son idan
Su gwamnati, ma'aikatan gwamnati su ne, jihohi ne yanzu za su ce ga yadda za a biya, kuma ɗazu kin faɗa kin ce sun ce za su biya 58,000, wanda ya kamata su biya 30,000 ma ba su gama biya ba har yanzu.
jihohi ba za su sun ce miki su 57.
Ana bin su bashi. To 58,000 ɗin da suka ce za su biya ɗin, a ina za su samo kuɗin da za su zo su biya? Ni wannan tsarin ne ba na son shi.
A za su iya yi in suka ce miki aikin san ne shi idan aka ce za ka biya kuɗi kaza, za ka koma ne ka duba treasury ɗinka.
A ta tsara mu, a ta tsara mu.
Ko ba haka ba?
Shin za ka iya biya koko?
Yanzu kamar yanzu a ce doctors ne suka tafi strike. Ko ba haka ba? Kuɗin doctors a Nigeria, public sector in doctors yana zuwa daga Ministry of Health, ko? Ko ba haka ba? Eh?
Ƙwarai.
Akwai kuɗin a budget. Sai a ce doctors sun ce sai an biya su a ce miliyan 1.
For example, I'm just giving you a very Yawa, a ce
Kowane likita ɗaya?
A misali.
A wace
Muna magana a ce.
A wace ƙasar?
So idan babu budget na wannan kuɗin, ina ne za a same shi a biya su?
A misali.
Kin gane? Shi yasa nake ce miki su gwamnati sai su zama transparent.
Don aka yi budget ɗin ba.
Kin gane? Yau ga abin da za mu iya biya, abin da muke da shi a ƙasa kenan. Gashi nan ku gani. Me kuka gani? Za mu kori ma'aikata ne mu biya ku 450, ko kuma za ku yi haƙuri ne ku karɓi bashin 150 150, kowa ya samu?
A ɗan rarraba.
Raba, raba, eh.
Kin gane ni? That's just my own. Kowa ya samu, maybe 150 kowa ya samu. Sai gwamnati, kin ga guda ɗaya kenan. Sai ta koma kuma food security. 150 nan mun san ba zai ce da mutane ba. Kin gane? Amma dai gashi nan maybe an yi agree. Me, I'm just saying 150. I am not advocating for any amount. Kin gane? So ina ba da example ne. Sai gwamnati kuma ta koma ta duba kuma food security, yaya ne za ta yi talakan Najeriya ya ci abinci? Kin gane? Sai ta duba kuɗin da take da shi iyakacin na wannan, ko ba haka ba? Ko da a ce kuɗin da aka cire daga subsidy man fetur, tunda ita tana maintaining ta cire subsidy in man fetur, which I doubt.
Za a dawo kanta.
Kin gane? Which I doubt. Sai a ɗauki wannan kuɗin sai a yi subsidizing ɗin food. Kin gane? Subsidizing ɗin food. Yasa na ce miki it needs, for it to be structured, it needs a committee, maybe few people, 12, 13 people committee, waɗanda za su yi following up, su yi making sure this is well implemented. In aka ce za a yi shi haka, ba za ki san inda kuɗin zai je ba, saboda mu 'yan Najeriya mu ne enemies in Najeriya. Wani wannan abun zai ga kaman opportunity ne ya yi sata.
Yanzu kike magana, za a dinga ehe.
Kin gane? So we have to tame that. Shi yasa na ce well structured.
Ɗazun nan fa ta faɗa cewa wasu na zaune akan dala a gidajensu.
Eh, to ai su sun tafi da dalan, tun da EFCC wa'yansu su har yanzu ba su kira su ba, kuma mu muna kyautata zaton kila suna da dala a hannunsu. Ai abun damuwa ne. Kin gane? Ai na faɗi different ways da gwamnati za ta fito da strategy ta yi saving. Kin san dalan da ake da shi, da mutane suke da shi a Najeriya, ba wai ina faɗa ba, da a ce kowa zai fitar ya kai shi banki, da naira zai yi value.
A tattaro.
Amma ba za su fitar ba. Su suna ganin ma yanzu nan gaba ma an ce naira zai zama dala to 2000. Akwai projection haka inda market cewa ake naira sai ya kai 2000. Allah kar ya nuna mana haka.
To in ya kai sai me?
Kin gane? So In ya kai,
Me zai faru? Ana nan dai a inda kowa ke cewa.
ba na inda ya ai yana Mene?
Da Ubangiji Allah. Eh, Allah ya ba mu Allah ya ba mu yadda
Ai to we are import economy. Duk lokacin da yana karuwa, economy mu na ƙara Taɓarɓarewa ne.
Yana ƙara taɓarɓarewa.
Shine implication ɗinsa kenan.
Wato
Yau da ana sai da ruwan nan da maybe 200 ne ko nawa ne?
Naira
A ina ne?
60 ko yanzu nawa ne?
250.
Yanzu 250. To haka hankali a sau huɗu, 60, idan kika yi 60, 121 sau huɗu, ko ba haka ba? To dala 1005 kenan. Ki imagine nawa zaki sayi ruwan nan idan dala ya kai 2000. Eh, nawa zaki sayi yanzu tumatir? Ba tumatir ba 20,000 bane. So ya kamata a ce ma a yi wayar mutane kai, reorientation ma akan fa. Look, we have a problem, we have a situation, because mutane da yawa ba su san Najeriya na da situation ba. We have, suna ganin situation in Najeriya gwamnati za ta iya
Wai wani mutane da yawa ne ba su sani ba ne gashi An karanta.
a situation. Situation in shine ba wai gwamnati na wa 'yan Najeriya mugunta ba ne, situation ne muke da shi a ƙasa.
An kuma ji.
So people have to be enlightened. Ya kamata mutane su sani, kowa ya san shi ma ɗan Najeriya ne, kowa ya zama patriotic,
A wayar
Kuma yana da rawar da zai taka.
kowa ya taka rawan da zai taka, kuma kowa ya contributing his own side.
Shine taka
Kin gane? Amma ba wai a ce wai sai gwamnati, it's government problem, so ba ruwan mu, ai gwamnati za ta biya mu 450,000 a minimum wage, and ya ka biya ku 450,000 naira ya zo zama 4,000 naira ko 5,000 naira, to me aka yi da 450,000 ɗin?
Biya ka yanzu wannan wata, wani wata kuma a zo
A zo ba kasa biyan ka ba, ko kuma ma a yi approving a ajiye file din a gefe tunda ba ta da kuɗin da za ta yi backing ɗinta. Kin gane? Rashin kuɗin da bamu da shi in saboda an sace su ne, kuma waɗanda suka saci kuɗin nan suna nan suna bacci a ɗaki mai AC.
Suna munshari.
Su band A da band B in nan bai dame su ba, kamar mu yanzu muna nan muna struggling da band A a office.
Kotu.
Eh, wuta baya mana kwana 2 ya ƙare.
Sai ka kashe wuta.
Sai ka kashe wuta.
Zan je kotu yanzu akan batun wuta.
Kuma a hakan ma yaya? To band A ban to kin ji Anti Madina za ta je kotu.
Yawwa, ya kamata mu je kotu. Eh, za mu je kotu akan batun band A, B, C.
Kin gane? Kuma kin san band A, band B, band C in ko maimakon a saka waɗanda ya kamata a sa a band A wanda aka so, sai aka wata ta gaya min gidanta a Lokogoma yake, ko ba haka? Dan ƙaramin gida wai tana band A.
Sai aka sa ta band A.
To ita tana Awowin da aka
Kan ki ji mamaki.
20 da
Babu, ba ta samu, amma tana band A.
Sai a ɗauki kuma wanda ya kamata yana band A saboda yana da influence a Najeriya, yana Yana da wuya, kin gane?
Yanzu bari in gaya miki.
Shi sai a sa shi a band C. He can afford band A ba.
Ke ce za ki je ki kare ni a kotu.
To shi Shikenan, ana gama program ɗin nan zamu garzaya mu tafi kotu.
Ina tabbatar miki da wannan. Domin yanzu baya A'a, za mu je, saboda ni na lura yanzu hukumar ba da wutar lantarki ma suna cutan talaka ne. Sai ga inda wayoyi suke, sai a je a tona a yanyanke. Mu muke sayan credit muke sawa a mitan mu, kuma mu ne za a zo a same mu a cewa mu haɗa kuɗi za a tafi a sai mita ɗaya na waya.
Ko a ce transformer ya ƙone.
6,000. To ba zai yiwu ba, zan kai magana kotu.
Wannan zaure dai a kotu zai ƙare.
Eh, yau zai ƙare a kotu. Yawa.
Bakin Hajiya Madina Dauda da kuma Barista Maimuna Yaya. To daga nan dai za mu garzaya ne zuwa kotu. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin na Kallabi na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.